ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 36, yau 26 ga watan biyu, watan Safar, bayan shekarar hijira ta 45 bacin 401, yau 11 ga watan tara, watan Septemba, shekara 2023. Da ikon Allah za mu tashi a hadisi na 37, wanda tafiya ta zo tafiya, mun zo wangara, hadisan da suka rage ba su fi hadisai guda biyar ba. Allah ya ba mu ikon karanta su, ya ba mu lada a cikin wannan karatu da muke yi. A bisa tsarin da muka saba shine za mu karanta da Larabci, sannan a fassara, sannan a yi sharhi. قال العلامة النووي رحمه الله: الحديث 37 عن ابن عباس رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى قال: إن الله كتب الحسنات والسيئات ثم بين ذلك، فمن هم بحسنة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبها الله عنده 10 حسنات إلى 700 ضعف إلى أضعاف كثيرة، وإن هم بسيئة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتب الله سيئة واحدة. رواه البخاري ومسلم في صحيحيهما بهذه الحروف. ما يأتي الحديث 37، حديث نتلاتين دبقوي، عن ابن عباس دقدان عباس رضي الله عنهما، الله يقار الداء غريسو دبابن ددان، عن رسول الله صلى الله عليه وسلم دقما يكين الله سيادة أميتين الله سقا تبتا غريشي، فيما يرويه daga cikin abin da yake rawaitowa an rabbi daga ubangijinsa tabaraka wa ta'ala, Ubangiji buwaye gagar misali mai iko maɗaukaki. Qala ya ce, inna Allaha kataba alhasanat, hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuta kyawun ayyuka wasayyi'ati da munana, thumma bayyana zalika, sannan ya bayyana haka filla filla. Faman hamma bi hasanatin, duk wanda ya ƙoƙarin yin wani aiki na kyakkyawa, falam ya'malha, amma bai aikata ba, katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, sai Allah rubuta masa lada guda ɗaya cikakke. Wa in hamma biha, idan mutum yayi nufin aikata kyakkyawan aiki, fa amilaha, ya aikata ta, katabaha Allahu indahu, sai Allah ya rubuta wannan kyakkyawan aiki da yi a wajensa ashra hasanatin, lada 10, ila 700 dha'fin, anan nan ka masa zuwa 700, ila adhafin kathira, zuwa ninkin baninkin. Wa in hamma bi sayyi'atin, idan kuma ya so yayi mummunan aiki, falam ya'malha, bai aikata ba, katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, sai Allah rubuta masa kyakkyawan aiki cikakke. Wa in hamma biha, idan ya nufaci yin aiki mara kyau, fa amilaha, ya aikata wannan aiki mara kyau, katabaha Allahu sayyi'atan wahida, sai Allah rubuta masa zanibi guda ɗaya. Rawahu al-Bukhari, Bukhari na wato wannan hadisi, wa Muslim da Muslim, fi sahihaihima, a cikin sahihin su guda biyu, sai al-Bukhari da Muslim, bi hadhihi al-huruf, da wannan harfai da aka karanta mana. Takhrijin wannan hadisi, malam ya ce al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito a cikin Sahih al-Bukhari, mujalladin 8, shafi na 108, hadisi mai lamba 6191. Imam Muslim ya rawaito a cikin sahihinsa, mujalladin 1, shafi na 118, hadisi mai lamba 131. Sannan Ibn Hibban ya rawaito makamancin wannan hadisi da wasu kalmomi da suke da alaka da wannan hadisi, hadisi mai lamba 384. Idan mun koma game da sharhi game da wannan hadisi, malam ya ce An Ibn Abbas. Ibn Abbas shine Abul Abbas Abdullahi bin Abbas, baban Abbas Abdullahi dan Abbas. Babansa ya musulunta, shine Abbas ibn Abdul Muttalib. Shi sa mana ya ce radiyallahu anhuma, Allah ya yarda da su su biyun, da baban da dan. Allah ka yarda da mu ma. Wannan bawan Allah Abdullahi dan Abbas ana masa laƙabi da habrul umma ko hibrul umma. Habrul umma bi ma'ana man yuhabbiru ilma tahbiran, wanda yake kawo ilimi, yake kawo shi daga cikin molan kansa da kwakwalwarsa, kawowa ta ilimi. Shi sa zaka ji an ce habru al-yahud, malamin Yahudawa, saboda yana da ilimi a kwakwalwarsa. Ko kuma min babil hibr, hibru hadhihi al-umma, hibr ita ce tawada, da tawada ake rubutu, ake rubuta ilimi. To kai ka ce shine ma tawada ilimin gabaki ɗaya, Abdullahi dan Abbas. Sallam ya masa addu'a Allah ya bashi fahimta addini, ya koya masa tawilin fassara Alqur'ani. Ya kance da cikin ƙananan sahabbai wanda ya rawaito hadisai masu ɗimbin yawa, kuma hujja ne wajen ɓangaren hadisi da kuma ɓangaren tafsirin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah tsaya da amincin Allah su ka tabbata a gare shi, Allah ka yadda da mu. Fima yarwihi an rabbihi tabaraka wa ta'ala, fima yarwihi, daga cikin abin da yake rawaitowa, an rabbi, daga ubangijinsa tabaraka wa ta'ala. A duk lokacin da ka ji wannan jumla, fima yarwihi an rabbihi tabaraka wa ta'ala, zai tuna mana da wani hadisi da mun karanta, hadisin Abi Dharr. To irin wannan nau'ika na hadisai shine hadisi na 24 a wannan littafi, ana kiransa suna al-hadith al-qudsi ko al-hadith ilahi, wato hadisi ne wanda ma'aikin sallam yake rawaito shi daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala kai tsaye, babu wasiɗa, babu wanda yake tafinta ko tsakaninsa da Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar da Alqur'ani yake. To malamai sun sa saɓani mai ɗimbin yawa game da me ake nufi da hadithul qudsi. Idan ka ce hadithul qudsi, lafzuhu wa ma'ana, lafazinsa da ma'anarsa daga wajen Allah yake. To Qur'ani ba? Suka ce Qur'ani ma lafazinsa da ma'anarsa daga wajen Allah yake. To sauran hadisai fa da muke karantawa, normal ahadith, buniyal islamu ala khams, innamal a'malu binniyat, man ahdatha fi amrina hadha, umirtu an uqatila an-nas, ad-dinu nasiha da makamantansu, duk irin waɗannan su kuma anubabi suke. Malamai suka ce ma'anahu min Allah, ma'anan wa'annan hadisai daga wajen Allah, amma lafazin da siyakin daga wajen ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam. To sai malamai suka ce a'a, idan haka ne ai annabi sallam ya kasance baya faɗin abu na raɗin kansa, duk abin da ya faɗa daga wajen Allah yake. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha. Haka ashe sauran mahadisan da muke magana akan su, su ma wahayi ne daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai malamai suka raida wannan batu, suka ce Allah Tabaraka wa ta'ala mai iko ne ya magana a lokacin da ya ga dama, ainihin da ya ga dama, da yaren da ya ga dama, kamar da ya yi magana da dukkan annabawa. Ya yi magana a yaren Annabi Musa, yaren Annabi Isa alaihi salam, ya magana a yaren Annabi Nuhu alaihi salam wanda ba Larabci ba ne, ya magana a yaren Annabi Ibrahim da shauran annabawa. To Allah mai iko ne ya magana a bisa harshen da ya ga dama, ainihin da ya ga dama, ko mai iko ne ya rarraba su. Da aka zo magana a shauran hadisai da mun karanta banda hadisul kursi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kimsa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani game da addini. Da aka zo hadisul kursi, ya ba da shi harfiyan a bisa harafinsa, ya ba da shi har ila yau da ma'anarsa. Da aka zo Alƙur'ani, sai Ƙur'ani aka bambanta shi sauran wahayi da ake yi. Ƙur'ani ya zama gagarbadau, ya zama al-mu'jizatul khalida, the ultimate miracle, mu'jiza wacce take tabbatacciya, la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi, wanda bata da shirme da shirbici da hauka da hauragiya ba sa zuwa gaba gare shi ko bayansa. Ko ɗigo ka ƙara, mutane suka gan shi sun dina amfani da Ƙur'anin naka. Inda mutum zai buɗe publication company wajen buga littattafai, Kai ɗigo a inda babu shi, ko ka ƙara ɗigo, ko fa ka sa mata ɗigo biyu, to mutane suka gane an daina amfani da wannan Ƙur'ani naka, ba daidai ba ne shi. Sannan Ƙur'ani ba wanda ya isa ya lalata shi ko ya hana musulmi karanta shi ta hanyar ƙonawa, kamar da ake samu Turawa suna ƙona shi don su ba musulmi haushi ko su kekketa shi. Ƙur'ani yana nan a zukatan wa? Fi suduril ladina utul ilm, a cikin zukatan wa'inda Allah ya ba su ilimi. Saboda ko da an fulle kanka, ka tafi aljanna da alƙur'aninka. Ko da an kashe ka, ko da ka mutu, insha Allah ka haddace Qur'ani ko daidai surorin da ka haddace, ka tafi da su aljanna insha Allah. Kuma za su yi maka amfani a kabari, za su yi maka amfani ranar gobe kiyama. Allah ka sa Qur'ani cece mu. To an yi maganganu da dama, kada na sake maimaita abin da na faɗa akan hadisul qudsi. Tabaraka min albaraka, ay tafa'ala, Ubangiji shine albarka, ma abocin albarka. Wa ta'ala ay ta'azama, wato Ubangiji ya burinkinta, ya girmama. Qala, yake cewa, inna Allaha kataba alhasanati was sayyi'at. Haƙiƙa Allah kataba, kataba bi ma'ana qaddara, wato ya qaddara kyawawan aiki a ba su lada, munanan aiki a ba su sayyi'at, zanubai. Alhasanat, kyawawan aiki, shine duk abin da aka yi masa sakamako da lada. Aikin da za ka yi, kyakkyawan aikin da ka yi, aka ce maka ga lada, to ladan shine alhasanat. Shi kuma as-sayyi'at, duk abin da aka ba da tsoro in ka yi shiga zunubi, ga uquba, ga azaba, to shine sayyi'at. Wanda in ka duba lafazin alhasanat jam'i aka bayar, as-sayyi'at jam'i aka bayar, ya tattara dukkan hasanat ɗin da za ka yi, to Allah ya rubuta su. To amma kan mu ci gaba, za ga wannan maganar faɗin sa inna Allah kataba alhasanati was sayyi'at, nan kamar yana ba mu bayani ne akan Allah ya yi kaza. Sabanin hadisi na 24, hadisin Abi Dharr, me yake cewa? Ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi. Wato a wannan hadisi Allah ne ke magana da karan kansa, yayi kaza, yayi kaza. Amma a wannan hadisi na Abdullahi dan Abbas an sallam yana ba mu labari me Allah yayi. Malamai suka ce iltifatun min al-mukhatabi ila al-ghaib. Mai al-iltifat? Wato kamar an kautar da tunaninmu ga barin wanda ake masa magana ya zuwa ga wanda yake baya nan. Nan ana ba mu labarin wanda baya nan. Hadisi na 24 kuma ana magana da wanda ake masa magana, ya ibadi, Allah yana mana magana, mu ne mukhatab, mu ake magana. Amma a wannan hadisi ana magana ne akan wanda baya nan game da abin da yayi na hanyar ba da lada ga aiki kyakkyawa da ba da zunubi ga mutumin da ya saba masa. To ala kulli hal suka ce wannan usulubi na larabci mutum zai iya yi, ba wani abu ba ne. Kamar ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas, Allah ya kare da a gare shi, ya ce an sallam a'ta rahtan shay'an, ya ba wasu jama'u wani abu. Yace wa Sa'ad jalis, wa Sa'adun jalis. Sa'ad ne ke ba da labari, sai faɗi sunan shi kuma a zaune. Shi suke cewa wannan ba laifi mutum ya irin wannan cikin magana. Sai kasance kamar a cikin labarin yana ba da labari game da karan kansa. Uslubin larabci wanda ba shi da aibi. Faɗin sa inna Allaha kataba, kataba suka ce fil lawhil mahfuz. Allahul mahfuz shine allon kudura na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ya zo a cikin hadisi, awwalu ma khalaqa Allahu alqalam, farkon abin da Allah ya halitta shine alqalam. Yace uktub, ka rubuta. Yace ya rabbi ma aktub, me zan rubuta? Yace uktub kullu ma huwa ka'in ila yawm alqiyamah, ka rubuta duk abin da zai faru zuwa tashin alkiyama. Kalami ko fara rubutawa, abubuwa suka rinka fara, tun abin da zai faru tun daga wancan lokaci zuwa yanzu an riga an rubuta shi. To sai suka ce to wannan kamar ba a lokacin ba ne, alhasanat din baya ciki, kamar a ɓangare ne na biyu. Wanne ne ɓangare na biyu? Shine lokacin da Allah ya sa mala'iku suke rubutawa, shine kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun.
Mala'iku ne suke rubuta, kuma Allah san da su me kuke aikatawa. Okay, idan kai aiki kyakkyawa za su rubuta, in kai aiki mara kyau ɗaya zai ce ɗan jira shi, ɗan ba shi lokuta kaɗan ko zai tuba. Idan lokacin ya wuce baka tuba ba, su dabka maka wannan zunubi. Allah ya mu, Allah ka mana afuwa. Thumma bayyana zalik, sannan Allah ya bayyana haka, wato ya bayyana aikin lada ga ladansa, aikin zunubi ga zunubin. Innal halala bayyin wal harama bayyin. Allah ya bayyana halal, ya bayyana haram. Faman hamma bi hasanatin, duk mutumin da ya nufaci, bi ma'ana hamma arada wa qasada, ya nufi, ya nufaci, ya so yin wani aiki. Malamai suka ce yin tunanin yin aiki yana da abubuwa guda biyar alga misali. Na farko, kan mutum ya aikata aiki sai ya biyo mataki-mataki har guda biyar, wanda za ga wani a cikin sakan ko ƙasa da sakan ya yi shi. Na farko, khatir, zai zo cikin ƙwaƙwalwarka. Na biyu, hadithin nafs, sai zuciyarka ta ba da labari. Na uku, ham, sai kai nufin zan yi. Na huɗu suka kawo al'azm, na dage lallai zan yi. Na biyar shine al'akhdhu bihi, suka aikata wannan aiki. Wannan abubuwa guda biyar a take suke zuwa kafin sakan yayi, ko sakan din mutum yake aikata su a lokaci da. To nan sai aka amfani da mai mataki na uku, hamma. To dan mutum yana faci yin aikin nan, zan yi ko ba zan ba, zan ta masallaci ko ban je masallaci ba, bai samu azima ba. Azima shine ƙarfin rai da dagewa a bisa wannan. To dan ya nufin bi hasanatin, yin aiki na ƙwarai, falam ya'malha, bai aikata ba, kataba Allahu indahu hasanatan kamila, sai Allah ya rubuta masa indahu, a wajensa, hasanatan kamila, kyakkyawan aiki cikakke. Faɗinsa indahu, malamai suka ce al-i'tina'u biha, dan Allah ya kula da wannan aikin na ƙwarai. Wato dan kai aiki na ƙwarai, Allah zai rubuta a wajensa wani ya samu aiki na ƙwarai. Kaga ba wanda zai goge ta, tana nan. Sannan ya ce hasanatan kamila, ya ƙarfafa faɗin hasana guda ɗaya, ya ce cikakkiya, la tanqus, ba ta ragu ba. To amma wannan ba zai hana mutumin da yake yin manyan zanabai ba, wanda za su wawure aikin lada. Mutum ya zo ya sallah, ya yi karatun Alkur'ani, ya je biyayya ga iyaye, ya yi sadaka, ya je ya sanya farin ciki a zukatan 'yan uwansa, sai kuma ya zo ya katin zunubi, ya kunna disko, ya tarawa a ɗaki, yana waƙe-waƙe. Kaga wannan katin zunubi ne suke wawure irin corona ɗin nan mai cin, Allah ya mu da ita. Irin yanzu yayan malaria ake, wasu ƙwayan cuta ne malam azzalumai, malaria kenan ta ba Abdulkarim wahala. Allah ba mu lafiya. Wato in suka samu mutum ba sa barinsa, sai ka rasa cutar ta ina ce, musamman malaria mai tari mai mura. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga zafin jiki, ido zafi, kai zafi, kunne zafi, kafa zafi, ko ina gaba, mutum ba sanin ma inda yake, wani ya ta suma. To irin wannan zarban haka suke wawuro aikin lada, suke hub, suke wawuro su. To amma gashi dai Allah ya rubuta maka ladan dai, amma mutum ya yi sakarci, ya sakarci ma, ya yi sassauci, suka cinye aikin ladansa. Idan muka duba wannan, za mu ga wannan bawan Allah wato ya yi niyyar aikin alkhairi amma bai aikata ba. Kalli rahama Ubangiji, sai aka ba shi lada ɗaya. Wannan ya dace da faɗin tabaraka wa ta'ala: wa man yakhruju min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikuhu al-maut faqad waqa ajru ala Allah. Wa man yakhruju min baitihi muhajiran ila Allah, duk mutumin da ya fito da gidansa muhajiran ila Allah wa rasulihi, yana mai hijira zuwa ga Allah da manzansa. Na fito zan tafi masallaci, na fito zan je wajen karatu, na fito zan tafi wani je aikin alkhairi. Shikenan sai aka ce ba mota, ko kuɗinka bai kai kuɗin a daidai sau ba, ko kuma ka samu kasala, ko ka ji baka jin daɗi a garinka, a jikinka, sai ka dawo gida. To faqad waqa ajruhu ala Allah, ladan sai na wajen Allah. Saboda mai innamal a'malu binniyat, ka fito da niyyar alkhairi. To amma ba a so ka ɗauko kuɗi zaka bani kai haka zaka bani, Ka fito da naira na gani, sai ka mai da ita aljihu. Wannan bai halatta ba. An gane ai. Ka san dan adam akwai wayo. Yace to tunda abin haka ne, a inda kai niyya zaka ba da aikin, zaka yi aikin alkhairi, sannan wani abu ya hana ka baka yi ba, za a baka ladan, shikenan. Kullum sai zo wajen almajirai, sai haka ungo, sai mai da shi aljihunsa. Wani ya da lada, wannan ba shi lada. Wannan ya zama wasa, at-tala'ub bil ibada, wasa da ibada, wasa da aikin alkhairi. Amma in wani abu ne reasonable, mai ma'ana, ya hana ka, to irin wannan babu laifi. Mutum da to masallaci sai yana jinjiri, ya ji ba shi da lafiya, sai koma. To irin wannan insha Allahu Allah zai ba shi lada hasanatan kamilatan, lada cikakke. Wa in hamma biha, idan kuma ya so ya aiki wannan aiki na lada, fa'amilaha, sai aikata wannan aiki na lada, katabaha Allahu indahu ashra hasanatin, sai Allah ya rubuta wannan aiki da kai guda ɗaya ya baka lada guda 10, amma ce indahu, a wajensa. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Duk wanda ya zo da kyakkyawan lada, Allah zai bashi lada 10. Kalli adalcin Ubangiji, rahamarsa yadda ke yaɗa ta. Ashe so yake mai aikin lada mu samu shiga aljanna, mu samu rahama ta Ubangiji. Ba a tsaya nan ba, ila 700 dha'fin, Allah zai multiplying ɗinta, ya ninka ta zuwa me? Zuwa sau 700. Ila adhafin kathira, zuwa ninkin baninki. Mathal ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, kaga wa'in misalan wa'inda suke ciyar da dukiyarsu fi sabilillah, kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil, kai ka ce ƙwaya ce guda ɗaya, ka haƙa rami ka dasa ta, ka rufe, aka yi ruwan sama, ka sa taki ka kula da ita, ambata sab'a sanabil, sai tabbatar da zangarniya guda bakwai. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, a kowace zangarniya akwai guda 100, guda bakwai kuma guda 100, nawa kenan? 700. Kaga an sami ila 700 dhif. Wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah shi ke ninninka wanda ya ga dama. Shi ce ila adhafin kathira. To an malamai suka bayani ta kaka Allah yake ninninka wanda ya ga dama. Suka ce na farko, Allah yana ninninka aikin lada. Wani zai aikin lada a bashi ɗaya, a bashi 10. Wani zai aikin lada a ninka wani zuwa 700, wani ya fi haka. Nawa ne ladan sallah? Dan mutum ya sallah a cikin sahu, a cikin jami'i, za a bashi lada 25 ko 27. To amma akwai wanda Allah zai ninninka masa fiye da haka. Ga tare muke sallah, in ma liman, in ma ladan, in ma mamu, in ma wanda babu a san shi ba. Shine malamai suka karkasa inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake ninninka aikin lada. Na farko, shi mutumin karan kansa, ya niyyarka, ya ikhlasinka, ya kai wannan aikin, ka ba da shi da ake so. In ka kyautata niyya, ka ba da shi yadda ake so cikin nutsuwa, misali sallah, khushu'i, ka halatto da Ubangiji, zuciyarka tana cikin sallan nan, baka tafi yawo ba, ka iya ruku'u, ka iya sujuda, ka iya zama, kana ba da space, kana ba da jinkiri, ba kawai in kai ruku'u, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, assalamu alaikum, ka tashi, wa ka watsar da ita. Sallah aka ce mi dole, to mun yi, shikenan, kai kamar irin attendance nan da ake yi. Bacin wannan suka ce akwai al'ibadatu, ita ma kanta ibadar nau'inta. Akwai wata ibadar an riga an ba da gwaggwaɓar lada, manya-manyan lada a kanta, wata kuma ibadar ladanta kaɗan ne. Sannan suka ce mai azzaman, zamanin da za ka yi, a wani zamani kai wannan. Alaga misali, watan azumin Ramadan ana nuna ka aikin lada. Ashul awakhir min Ramadan, goman ƙarshe ta watan azumi, Allah ya ninka lada. Dar lailatul qadri, Allah ya ninka lada. Ashru dhulhijja, goman dhulhijja, Allah ya ninka lada. To haka mutum ya dace da lokaci da ake ninka lada, da watanni da ranaku da ake ninka lada. Ranar Juma'a akwai sa'a, wata awa Bayan la'asar idan mutum ya dace da ita ya roƙi Allah, Allah zai amsa masa. Shi yasa duk mai son Allah ya biya masa buƙata ya gama duniyar lafiya, kada ya yi sakaci da ranar Juma'a, musamman bayan la'asar kafin ranar ta faɗi. Lallai ya samu lokaci, minti 15, minti 10, minti 5 ya roƙi Allah. Sannan almakan, guri. Kana yin sallah a Kano ne? Kamar sallah a wannan masallaci. Wannan masallaci muna da sahu guda nawa? A ce sahu 10. Kowane sahu mutane 10. Muna da nawa kenan? 100. To wani masallacin kuma nan 200, sahu 200, kaga ya fi wannan ninki. Irin adadin jama'a ka, irin adadin ladan da zaka samu. Ko kuma mutum ya samu kansa ina? Makka, garin Makka. Idan ka je garin Makka, kai sallah a garin Makka, Allah kai mu garin Makka, kai sallah a Masjidil Haram, masallacin harami ko Masjidil Haram na Makka, za a baka lada 100,000. Wato idan kai sallah a Makka daidai yake da mutumin da ya sallah a nan 100,000. Ko ka je Madina za a baka lada 1000, sallah ɗaya a can daidai da mutumin da ya sallah 1000 a nan. Ko ka je Baitul Maqdis, Masjid al-Aqsa, za a baka lada mai in kai sallah 500. Kaga guri da lokaci da irin sallar da mutumin, to da su ake ninninka lada. Allah ka ninninka mana wannan lada. Wa in hamma bi sayyi'atin, idan kuma mutum ya nufaci yayi niyyar yin aikin mummuna, falam ya'malha, bai aikata ba, yayi niyyar zai je ya fita ya sace waya, yayi niyyar zai je ya sace, zai tsome, ya cire nama daga cikin miyar babarsa, ko ya niyyar cewa in ya je wani guri zai abin da Allah da ya baya su, ko ana bikin wata kawaki, ko ana bikin abokinka za a yi fati, ba za ka tafi. Zuwa fati haram ne, sabon Allah ne. Ko ana kunna kiɗa a gidan suwance ko gidan suwa ne, kace za ka je. To hamma bi sayyi'atin falam ya'malha, sai mutum ya ce ka inni akhafu Allah. Shi yasa Ibn Kathir yake ba mu labari cewa mutumin da yake kin aiki mara kyau gida uku, kuma kowanne akwai abin da za a bashi. Mutumin da ya fito zai saba Allah, da ya fito babu a daidai da sahu, ya ce tun da babu da sahu na fasa, amma da ya samu a daidai sahu nan da ya tafi sai a bashi zanabi, saboda innamal a'malu binniyat. Ya fito zai tafi sai ya ga mutumin da baya so a wajen inda za a sabu Allah, saboda shi sai ya gudu ya fasa, ko kun kuɗinsa bai kai ba inda zai je, to wannan za a bashi ladan zunubinsa. Kashi na biyu shine mutumin da ya zo zai saba Allah sai tana girman Ubangiji, ya ce inni akhafu Allah rabbal alamin, ina jin tsoron Ubangiji, Ubangiji mai rahama, Ubangijin talakai, sai bari. To wanda bai aikata ba za a bashi lada saboda bai aikata zunubi ba. Mutumin kuma da ya kasance da ya fito ya saba Allah, ba tsoron wani ji ba, amma kawai sai zuciyarsa ba ta so, sai ya fasa, ba za a bashi zunubi ba, ba za a bashi lada ba, saboda bai ƙi dan Allah ba, sannan kuma bai niyyar yi ga baki ɗaya ba, bai je inda zai aikata wannan zunubi ba, sai ya dawo gida. To duk wanda hamma bi sayyi'atin, ya nufaci mummuna aiki, falam ya'malha, bai aikata ba, kataballahu indahu hasanatan kamila, sai Allah ya rubuta masa hasana, kyakkyawan lada guda ɗaya, kamila, cikakke a wajen Allah. Sannan wa in hamma biha, idan ku yaso zai aiki mummuna, fa amilaha, ya aikata wannan aiki, katabaha Allahu sayyi'atan wahida, sai Allah ya rubuta masa sayyi'a mummuna guda ɗaya. Saboda me? Yayi niyyar zai aikin kuma ya samu dama ya aikin kuma mummuna, sai Allah bashi sayyi'a, mummunan aiki, a bashi zunubi guda ɗaya. Wa man ja'a bi sayyi'ati fala yujza illa mithlaha. Duk wanda ya zo da zunubi za a bashi sakamakon aikin da yi irin abin da yi. In kai zunubi biyu a baka zunubi biyu, in kai zunubi 10 a baka 10, in kai malala gashin tinkiya a baka zunubai irin yadda kai.
Wato wannan hadisi ya nuna mana abubuwa da yawa. Daga cikin fawaid, darasi da za mu ɗauka a cikin wannan hadisi, idan muka dawo tun daga farko, Abdullahi dan Abbas shi da babansa sahabbai ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma daga cikin Ahlul Bait. Abu na biyu, darajar hadisi wanda yake al-hadith al-qudsiyya ko kuma al-hadith al-ilahiyya, wato hadisi wanda ke na qudsi, darajarsa da fifikonsa akan shauran hadisai wanda suke ba irin wannan tsari ba ne, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba da dikiri da dokoki da tsare-tsare kai tsaye, zaka ji ana taba zuciyarka. Musamman hadisi na 24, alaga misali, ya ibadi, Allah ya amfani da lafazin ya bayina, inni haramta zulma ala nafsi, hakika na haramta zalunci a karan kaina. Mutum zai ji ana taba shi da shi ake. To wannan hadisi shi kuma inda ake taba mu, inna Allah kataba alhasanati was sayyi'at. Ba wani dan adam face sai na aikata sayyi'at da hasanat. Ba wanda zai ce shi ya fi ƙarfin wannan. In ka ji mutum ma ya ce shi ya fi ƙarfin wannan, ya tsallake wannan bagiran, to sa auduga a kunnanka, kar ka sake jin maganarsa. Fa innahu shaytan, shaytani ne, so ke batar da kai, ya bata ya samu abokan tafiya. Ka san akwai yaran da suke irin wannan. A makaranta za a tafi makaranta ƙarfe 7 za a fara aji ko ƙarfe 8, sai ya ja yaran sa ɓata lokaci shi kadai, sai ya kitsa shi kadai, sai ya jawo abokan aiki. Idan za a yi bulala shi kadai za a yi wa, a'a, har da abokansa. Ko ya mugunta sai ya hada da abokansa, sai a musu bulala gaba kiɗa. Shi kadai ba zai ba, amma sai ya jawo ababen aiki. Haka shi ɗin yake. To kada ka yadda ka fada cikin irin wannan mataki wanda za ka halaka. Abu na uku, inna Allah ya kawo inna tawkid, tabbaci hakika Allah ya rubuta ai a ina? A cikin Lawhil Mahfuz. Wato irin wannan ayyuka Allah ya riga ya rubuta, sannan kuma ya sanya mala'iku kiramin katibi su suke rubutawa. A shi duk inda dan adam zai je akwai mala'ikun nan suna rubutawa. Kiraman katibin suka ce sun fi guda biyu, banda raqibu da atid. Raqibu mai muraqaba, ya zo a cikin Sahih Muslim, an sallam yake cewa sai malaku su, ya Rab, ya ubangijin, bawanka zai saba maka. Sai Allah ce to raqibuhu, ku kalle shi, kula da shi. In bai aikata aikin nan ba mara kyau, ku ba shi lada guda ɗaya. Yace saboda ya ƙi ne saboda tsoro na ko saboda ni. To idan ku ya aikata zunubin nan, me za a bashi? Sai a bashi zunubi a bisa aikin ne. Abu na huɗu game da fa'idar wannan hadisi, cewa lallai tabbas akwai kyakkyawan aiki kuma akwai sakamakonsa shine ladaddaki, kuma tabbas akwai mummunan aiki, sakamakonsa shine zunubai. To kowa ya hattara kada ya fada cikin wanda ba shi da kyau. Fa'ida ta gaba, thumma bayyana zalik, Allah tabaraka ta'ala ya bayyana wannan aiki yadda zaka gane ga kyakkyawa. Ta mai Allah bayyana kyakkyawa? Allah ya yi ta goma shi ga mutumin da ya samu kyakkyawan aiki, ya samu lada, yana da mai aljanna. Kaga Allah ya bayyana, ya fita. Sannan ya sake bayani wanda ya samu zunubi, aka ba shi horo, aka ba shi tsoro da cewa lallai akwai azaba a jahannama, kuma azaban nan kala-kala ce, irin zunubin ka irin yadda za a kona ka. Allah ya mu da azabar jahannama. Fa'ida ta biyar ko ta shida, rahama Ubangiji tabaraka wa ta'ala game da bayansa. Mutum yana face yin aiki kyakkyawa bai ba, sai ba shi rahama. Wa rahmati wasi'at kulla shay, rahama Ubangiji ta mamaye komai da komai. Sabaqat rahmati ghadabi, rahama Ubangiji ta rigayi fushinsa subhanahu wata'ala. Ubangiji na fushi idan an taba wani abin da yake na zatinsa, an saba masa, ya ba da doka an ƙiji, Ubangiji na fushi. To amma rahamarsa ta mamaye komai. Yasa muke rayuwa, yasa sai ga mutum yayi saban Allah, yayi saban Allah, kuma ya ci abinci, kuma ya kuɗi, ya gina gidaje, ya samu motoci, shi zai faɗa aji, amma saban Allah yake, Allah ba shi. To da rahama Ubangiji. Amma da ba dan haka ba, yana yi Allah zai masa tit for tat.
Yana zunubin nan Allah zai kama su. Amma rahama Ubangiji, har zaman nan da muke rahama Ubangiji. Mutum ya yi hamma, rahama Ubangiji ce. Ya kashin gida, rahama Ubangiji ce. Ka kwanta ka tashi baka mutu ba, rahama Ubangiji ce. Ka sa hannu aljihunka ko ki sa hannu a jakarki ki ji kuɗi, rahama Ubangiji ce. Ka sa hannu aljihunka ko ki sa hannu a jakarki ki ji babu kuɗi, rahama ce. Saboda wani sa'in kuɗin sai ka tafi masha'a, to sai Allah ya hana kuɗin dan kar ka sabe shi, rahama ce ta Ubangiji. To ashe duk abubuwan da muke cikin rahama Ubangiji muke, ina ya tarrab ko ina ya rabbaniya. Daga cikin fa'ida ta bakwai game da wannan hadisi, wato Allah Tabaraka wa ta'ala yudha'ifu liman yasha, yana ninninka lada. Wasu malamai suka ce wannan khasun bi hadhihi al-umma, wato Allah ya keɓace al'ummar ma'aikin sallam, ya bata wannan aiki, ya bata wannan falala, yake ninninka mata lada. Bai dalili, saboda an samu hadisai wanda suke nuna afdaliya na wannan al'umma. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas a cikin aya, sannan a cikin hadisai sun ba da wannan falala. Daga ciki mun samu ranar Arfa, sannan mun muka dace da Juma'a. Shauran jama'un ahli kitabi ba su dace da Juma'a ba. Wani suka ce Asabar, suka ce wani suka ce Lahadi. Mu ne kadai muka dace da Juma'a. Allah mun gode maka. Sannan daga cikin falala har ila yau wanda Allah ba wannan al'umma, an sanar ke cewa inna Allah tajawaza li an ummati al-khata'a wan nisyan wa musukru alai. Inna Allah tajawaza li an ummati al-khata', hakika Allah ya yafewa al'ummata a bisa kuskuren da suka yi da abin da aka tirsasa su, wan nisyan, da abin da suka manta. Kaga wannan falala ce Allah ya ba mu, ya ba wannan al'umma ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya suka ce to mudha'afatul ujuri, ninnin kalada, to kaga wannan falala ce tabaraka wa ta'ala. Sannan faɗin sa abu na takwas kenan, indahu, a duba a gani idan mutum ya yi aikin lada sai Allah ya sa a wajensa, idan aikin zunubi Allah baya sa a wajensa. Kaga alama cewa Allah zai kare maka wannan ladan naka. Sannan sai ce kamila, zunubi ya ce kamila, a lada ya ce kamila, hasanatan kamila. Amma da aka zo magana akan sayyi'a sai ce sayyi'atan wahida, dan ya rage girmanta. Sayyi'a wahida ai ɗaya ce kawai, amma kyakkyawan aiki ce kamila, hasanatan kamila, cikakkiya, dan ya nuna girmanta da kulawa ta Ubangiji game da ita. To lallai mutum ya kula da irin wannan aiki, aikin lada Allah ya girmama shi, to kula da aikin Ubangiji. Muddan mutum na kula da aikin Ubangiji na ibada, to Allah zai baka lada mai ɗimbin yawa, ninkin ba ninkin. Allah ka ba mu lada mai ɗimbin yawa. Abu na tara ko na 10 game da fa'ida wannan hadisi har ila yau, idan muka duba za mu ga wannan hadisi ya taɓo mutumin da ya niyyar saɓon Allah, da ne saɓon Allah nan sai ya fasa. To tun da ya fasa, kan mutum ne ya kira ka, wane? Ya ce menene? Ya ce da zagin ka zan yi amma na fasa. Za ka bashi ko ba ka bashi ba? A ɗabi'a ɗan adam ba zai bashi ba. Wane? Na'am, me zan yi? Ya ce da waya zan sace maka amma na fasa. Za ka yafe masa? Ba ka taɓa yafe maka. In ka gan shi ma ka dinga gudu kenan, sai ka canza hanya saboda ga ɓarawon waya ne. To amma Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya duba zuciyarka. Ashe zuciya tana tasiri wajen ayyuka. Me yasa ka fasa? Kana tsoro idan kai satan nan za a kama ka, ka wulaƙanta cikin jama'a, ba ka da ladan komai. Na 10, mutum in zai ƙi saɓan Allah, ka ƙi dan Allah, dan tsoron Ubangiji, ba dan jama'a za su tona min asiri ba, ba dan mutunci na zai ragu a wajen jama'a ba, ko za a wulaƙanta ni, ko za a dinga min dariya. A wannan baka da ladan komai. Kuma da yawa mutane suna da wannan. Yanzu in na tafi guri kaza inda ake kaza nan babu kyau, suka ganni dan usazu ko yar usaziya ko gwani ko gwaniya, ai bai kamata na je ba. Za a ce bai kamaci malami ya zo ba, ko mai kishin addini ko ustaziya bai kamata zo wajen nan. Kaga bai ce ya ki zuwa dan Allah ba. To a nan Ba za a bashi wannan ladan ba. Amma so ake kace ka ƙi dan Allah. An sallama yake duk mutumin da ya ƙi abu dan Allah, baddalallahu lahu khairan minhu, sai Allah ya canza maka da mafi alkhairi. Ka bari dan Allah, sai Allah baka mafi alkhairinsa. Misali, ban kawo ban taɓa wanda so su yi aure. Mutum da yake so ya auri mace ba ta da addini, yawo take tsirara, mai tsirara, jikinta a mammatsi, amma ga ta kyakkyawa, ga ta fara, idan an ɗauki wuta ma sai ta haskaka wajen saboda faranta. Son kuwa ƙin wanda ya rasa, amma ba addini. Sai kasance ka ƙi aurenta, tana son ka, ta ce za ta baka sadaki ma, ga gidanta, ga mota, za a baka miliyan 50. Kamar wata mata da ta fito a social media, za ta auri mutum, ta bashi gida, ta bashi mota, ta bashi menene, miliyan 50. To sai kaga cewa wannan shin tana da addini? Ko ita ko irin wata tana da addini? Kaga ba ta da addini. Ta yi karanta Fatiha ba ta yi karanta Fatiha ba, ban ta salatin Annabi ba, ta iya sallah ta Annabi ba. Ta kuma ba haka kake so ka auri mata ba. Sai ka bata dan Allah, to Allah zai canza maka da wacce ta fi ta alkhairi. To Allah sai ya jarrabe ka, sai ya baka baka mummuna mai addini, ga azumin Litin da Alhamis, ga kiyamar laili, ga tilawar Alqur'ani. Mallam, in ka ji karatunta baka ganta ba, sai ka ɗauka wata balarabiyar Maka ce da Madina. Kaga wannan ma jarabawa ce. To sai ka aure ta dan wannan addinin nata da wannan Qur'anin nata. To wannan Allah baka mafi alkhairi. So duk mace da a canza mata halitta ta ranar gobe kiyama, duk namiji da a canza masa halittar sa ranar gobe kiyama. In tsohuwa ce ta koma budurwa kyakkyawar gaske, wadda mata aljanna kyakkyawa ce. Idan mata aljanna ta zo duniya, ta buɗe, ya ta yaye fuskarta ga duniya, sai ta haskaka duniya ga baki ɗaya wadda farin fuskarta. To balantana mata ta zo duniya kuma ta yi aikin alkhairi, ita kuma ta mata aljanna kyau. Kaga ashe kawai munin a duniya ne, amma aikin na alkhairi zuciyar ake so. Kisa Allah ya tashi magana akan karɓar ayyuka, ya ce inna ma taqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana karɓar aiki ba kai kyakkyawa ba ne, kai mai kuɗi ne, kai mai mulki ne, kai mai kaza ne, a shira minti 4. To Allah yana karɓar aiki ne ga mutumin da yake almuttaqin, mai taqwa. Mutumin nan ko gurgu ne, ko idansa ɗaya, ko a kwance yake, in dai yana taqwa, to Allah zai karɓi ayyukansa. Sai ya kasance ko mutumin da bashi taqwa, shi yake da mulki, shi yake da shuhura, shi yake da jama'a, shi yake da komai na jin daɗi na rayuwar duniya, Allah ta aiki Allah bai karɓa ba. Kullum ya buga jirgi tafi umara, azumi umara, aikin haji aikin haji, sai je Saudiya sau biyu sau uku a shekara. Duk yawan unguwarsu da azumi ya rarraba musu buhun shinkafa da buhun hatsi, amma akwai takawa zuciyarsa? Babu. Yayi ne dan kada a zage shi, yayi ne dan ya samu suna a ce wannan akwai zakka, bawan Allah akwai sadaka. To haka shikenan yayi ba dan Allah. A gurguje kan na tsaya, wannan hadisi daga cikin fa'idar sa har ila yau, bacin nuna mana rahama Ubangiji da yadda ke rarraba fayafi min faidani rahmati wa barakati, wato ƙoramai da wato koguna na rahama Ubangiji da falalarsa yake ba bayansa wanda baya bambancewa. Akwai wani malamai suke cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana bambance ninninka aiki. Na son taɓa shi ɗazu cewa ni tayi na zo na aiki kaza, sai Allah ya ban daidai aiki na. Wani kuma ya yi aikin sai Allah ninka masa, wani kuma ya yi aikin bai kai shi ba, bai kai ni ba, aikin sai ya ƙasa. Malamai suka ce saboda irin zuciyarsa da irin yanayinsa, sai Allah kalli zuciyarka, shin akwai kyakkyawar zuciya ta da kai, sai Allah ninka maka aikinka. Idan kuma mutum ya aiki mara kyau, sai Allah ya ba shi zunubi a bisa daidai zuciyarsa. Abu na ƙarshe da zan tsaya a kai, wannan hadisi ya taɓa yau da kullum mu'amalata tsakanina da Ubangiji, mu'amalata a bisa karan kaina, ya taɓa alaƙata da abokina da wannan zauna da su. To muddin mutum ya kula da wannan, insha Allahu, to ya samu abin da ake so a rayuwa.
Sannan ya koya mana bugu da ƙari yadda za mu yi haƙuri tsakanin juna. Muddin Allah yana haƙuri a bisa a kanmu, to ma mu yi haƙuri a kan wasu. Akwai mutumin da zai ɓata maka, wani ya munafance ka, wani in a fuskar ka zai maka dariya, amma baka nan zagin kai ki. Zai zo kamar zai haɗe ka, kamar ya rungume ka, ya ma komai in kana nan, amma in baka nan shine mai sa maka bomb, mai sa maka nuclear, mai saka maka allura. To ana samun irin wannan. To ran da ka gane irin wannan sai kai haƙuri. To da kai ma kana saba Allah, Allah yana haƙuri. Allah mai yawan gafara ne, Allah gafarta mana. Dan tsaya na inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai ai kan a kira sallah. Na Malam Nasir.
Mara inda mutum yake zaune ana aikata abin da bai kamata ba. Idan yana gurin da za a aikata, shi kuma da yake sun taka sai tashi ya tafi. Bayan an gama abin tukuna ya dawo. Zai shiga cikin zunubin ne ko ba zai shiga ciki?
To wannan babbar tambaya ce ga mutumin da yake zaune wajen abokansa. Idan yana nan saboda kurjininsa da addininsa da tsoron Allahnsa, ba za su aikata abin da yake ba shi da kyau. To amma ko idan ya tashi ya tafi, sai su aikata abin da suke so. To sai ya tashi don ya bar su sai aikata, nan bai kyauta ba. Ya ba su dama kenan, ya ce za ku saba Allah, suka ce i, ya ce bara na tafi. Ya ce in kun gama sai na dawo. Kaga ya halatta musu. Irin wannan ma ka tsare su da idanu, kana nan ma jikinka ko kawai ka juya masa ba jikinka kadai ya hana su aikata, wannan da'awa ce. Amru bil ma'ruf, saboda ba kullun sai kai magana, ya jama'a ku ji tsoron Allah, a ba kullun ba. Ido kadai wani sa'in, jikinka kadai ka wuce salamu alaikum su ganka, wani ma nasiha ce. To abin nan fahimta ga tambayar ka, lallai mutum idan ya tafi ya ba su dama suka saba Allah, laifinsa ne. To amma irin wannan kamata ya zauna tare da su, tunda muddin suna ganin kurjininka an ci nasara. Ai da a ce ana ganin kurjinin malamai a yanzu da ba haka ba. Mutanen da dama ba sa ganin kiman malami, malami ma suka tsana, sannan su ce ma ba wani ilimi gare shi ba, ba shi da abin da zai ba su kuma ba su karɓa ba. To amma tunda ana ganin ma darajar kai malami ne mai tsoron Allah ne, to wannan an ci gama. Sai ya ce an ci gama, wani kabila ce an ci gama, wato an gama gaba ki ɗaya. Tunda aka ce an gama, yake to an gama ko yake to an ci gama. To ala kulli hal, ka zauna da su kai musu nasiha billati hi ahsan, da kyakkyawan bayani, ba da cin zarafi ba, ba da moriya ba, kuma a hankali a hankali kana ba su suna ɗauka har su zama salihan bayi, yadda kana nan ko baka nan ba saba ba. Alhamdulillah. Na.
Mutum yana aikata saɓo, ya san saɓon ne, to kai ma ka san ya sani, sai ka faɗa mai, sai ya ce ai ya sani zai daina, kuma baya daina.
Eh? Baya me?
Baya daina.
Baya daina yi.
Eh, ya ce ya sani a wani waje daban dainawa ta yi, kuma ko da yaushe kuna tare da shi. Kenan kai kana da wani matakin magana akan abun da ka mai magana, ya sani kuma ka san ya sani kuma ka
To, yana tambaya game da mutumin da yake zunubi, abokinka ne yana zunubi, kuma ka masa nasiha ya ce ya san yana yi amma zai daina, kuma bai daina ba. Misali kamar shan taba ko shan wiwi, kuma abokinka ne tare ko wata su. Na farko shari'a ba ta so ka matse mutum da ƙarfi da yaji sai ya bar abin da yake na sabon Allah. Kar ka nuna masa ƙarfi ko ɗaga murya ko iko ko gadara. Sai ka bi shi da hikima har ya bari insha Allah. Sannan mataki na biyu shine ka dinga tuna masa Allah. Yace yanzu da hikimar bayani, yanzu wani in kana cikin zunubin nan ka mutu, me za ka faɗa Allah? Ba za ka ji kunya ba. Ubangiji ya halicce ka free of charge, ya baka iska kyauta, ya baka abinci kyauta, ya baka abubuwa da ya sanya ka musulmi, ya baka iyaye kyauta, kuma ka saka masa da sabo. Ya ce kada ka yi kai masa, to ka bi shi da irin batu irin wannan a hankali a hankali har ta kai in ya ganka, to ustazu ka zo yanzu za ka dame ni, za ka yi mun wa'azi. Daga zai ɗauko sai ya ganka, to na fasa. Kaga an ci nasara. Tun yana yi a gaban ka haide ne a gaban ka, har ta kai a hankali insha Allah baka nan ma ba zai ba. To irin wannan kada ka bar shi, kada ka bar shi. To amma idan ya kasance kayi kayi ka kasa, to sai ka yi hijira fi sabilillah, ka ƙaurace masa. Idan yana da hankali, ya ce abokina ne wannan, ya min hijira saboda ina sabon Allah, kuma ba da abokin da ya fi shi, sai daina saboda kai. Amma in ka ga ba zai daina ba, to ka zan masa ƙarfan ƙafa. In dai zai saɓan nan kana nan, ka je ka hana shi. In ka tafi ba ruwanka.
Abinda ba a so ka gani na sabon Allah ka ƙi yin magana, to wannan in za a hallaka ni kai ma za a hallaka ka. Amma muddin za ka gani ka gyara ni, ka ce Allah ya hana, ba ƙi maka bace, saboda kai bawan Allah ne, bawan Allah baya wannan aiki. Wanda ke so ya samu shiga aljanna ya da ma'aikin sallallahu alaihi wasallam ranar gobe kiyama ya sha tafkinsa, baya wannan aiki. Ka dan kwadaitar da shi, ka ba shi roman bayani, labari mai daɗi in future a aljanna mai zai samu, to sai ka ga insha Allah ya ji tsoron Allah a hankali hankali ya bari. Amma muddin bai bari ba, sannan kuma zai dilmiyar da kai, to nan ne zaka hijira da zuciyarka da jikinka. Duk inda kake, a unguwarka, a layinka, ka samu gida inda yake ƴaƴanka za a ɓata su, za a ɓata matarka, makwabta matan su shigo su mai da matarka namiji ba mace ba, a kasa gane mai ce ita. ‘Ya'yanka su zama wato irin wanda shafin mulera suka shafa su a bige, wando a yage, kai da wani ciko, babu tsari na musulunci, wanda inda za a ce za a ga wasu sai a kai su sabon gari. Ka san akwai lokacin da aka samu gawaki, sai a kalli gawa irin siffata sai a kai ta wajen yan uwansu. To amma kamata yi a ce mutum idan an gan shi a kawo shi wajen musulmi, ka kyakkyawan zato aka masa. Ki sai idan mutum ya mutu muke masa sallah, dan muna masa kyakkyawan zato Allah masa rahama. Amma muddin za a ga gawan mutum a ce ba ta musulmi ba ce, mu wa mun masa shaida kenan dan wuta ne. A sallan wata yana zaune da hadisin Sayyidina Umar, sai aka zo wuciya da gawa, sai sallam ya tashi, sai sahabbai suka tashi. Sunna ce idan an ɗauko gawa kuna zaune ba za ku bi su ba, ku tashi. In za ku bi su ku bi su, in ba ku bi su ba su wuce da kayansu. Ba dole ba ne sai ka bi su. Wannan farzu mai farzu kifaya ce. Sai suka ce ka wannan gawar masha a ta wani ce mutumin Allah, bawan Allah. An sallam ce wajabat, ta wajaba. Sallam ya zauna can, sai ga wata gawa ta zo wucewa. A sallam ya tashi, sabai suka tashi, suka ce ka wannan tur da shi, ai ba mutumin arziki ba ne, mugu ne, yana kaza yana kaza. A sallam ce wajabat. Suna umarci ya rasulullah, da zo ne wuce kace masa wajabat, aka yabe shi kace wajabat, yanzu kuma aka zage shi kace wajabat. Yace ai Allah tabaraka ta'ala yana karɓar bakin ku, yana sanya mutum ya shiga aljanna ko ta a bisa shaida da kuke masa tun daga duniya. To tun daga duniya muka gawarsa ta dace da su, ka masa shaida ta dan wuta ne. Kada ki gawarsa wace ka wannan bawan Allah ai na musulmi ne, wannan ta musulmi ce, ka masa shaida cewa shi musulmi ne. To irin wannan a tsorata shi, a masa nasiha bil hasan, insha Allah zai daina insha Allah. Kuma ka sani cewa da ni da kai da su da kowa duk musulmi, ba sai ka zama malami ba wajen nasiha, kowa zai iya nasiha. Ba shi sa abin da sa muke samu kan mutum matsala, muke sai malam kawai zai. Ba wa'azi aka ce ba, ba karatu aka ce, nasiha. Kowa zai nasiha, addinu an nasiha. Allah ka samu dace. Wa alaikum salam wa.
Wato malam, kamar rayuwa ta abota ko ta abokin aiki haka.
Na'am.
Wani lokacin za ka tsinci kanka da ka taɓa wani abokinka ko abokin aikinka da kamar similar to tambaye shi. Idan kuna tare da shi, duk wani abu da ya san ba daidai ba ne ba zai yi ba Ya san maybe za ka iya masa magana.
Zai ba.
In ka ƙyale shi zai je, in kuka rabu zai je duk abin da To amma kuma kana zaune wata ran duk abin da ya je ba wai tare da ka ji shi ba, za ka ji zance zai dawo ma.
Tabbas, tabbas.
To kai kuma in ka zo kana masa magana, shi wani lokacin zai iya ɗaukar fushi ya ga kamar bin diddigin sa kake. Na dole sai ka ga laifinsa na wani abu. To shi ya kamata mutum ya mu'amalanci irin wannan abu?
To wannan sai ka shigo masa ta logic, ta amfani da tunani, cewa ne abin da na fahimta, musamman a ce misali shan taba, idan mutum na shan taba bakinsa yana baki, ba dole ba ne ka ga mutum mai bakin baki ka ce masa mashayin taba ne. A'a, ya danganta. Akwai mutumin Allah ya san masa bakinsa da baki, ba yadda za a yi, ko me yake samu yake guga ba zai fari ba. To sai ka ce masa, wane, ina gani na maka magana akan shan taban nan ka ki hakura, amma ina gani kamar in bana nan kana sha, kamar horar na so na ji dan waruwarin taba a jinka. A haba haba, na ji na ji. To haka ka kama shi, ya gane cewa ba bin kwakwafinsa kake ba, ba bin diddiginsa kake ba. To a nan sai ka sake ɗora masa, sai ka bashi tsoron cewa lallai mutum ya ɓuya ya saba Allah, idan mu ba maganinsa, ainullahi tanzurni, idani Allah tana gani na, zan rufe ƙofa a cikin duhu na saba Allah, Allah Ubangiji yana tsinka a bisa abin da nake. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, wata jijiya ce a nan, in ka taba ta zaka ji mutum Inda rai ita ake taɓa bal bal bal, to bai mutu ba kenan. In dai aka taɓa aka ji bata motsi, to mutum ya mutu. To wannan jijiyar Allah ce wa nahnu aqrabu ilayhi, ake mun fi kusa da shi yadda yake jin wannan jijiyar kamar ransa take kusa da shi, mun fi kusa da shi. To haka idan mutum ya shiga ɗaki ya rufe cikin duhu inda ba a ganin sa, bai ɓuya ba. To cin mutum ba zai ji kunya Ubangiji ba, Allah da ya halicce shi ya kawo shi duniya, sannan ya halicce shi ya zo duniya tsirara, ba shi da komai, ya ba shi tufafi, manyan waci ya ba shi abinci, mai jin kishirwa ya ba shi kishirwa, wanda ya bata bai san inda ya tafi ya ba shi addinin musulunci, ya kuma masa da annabi. Duk Allah maka wannan, ka saba masa da abu mara kyau, da me za ka gaya Allah? To wannan ka ta gaya masa cikin hikima, ya ce kamata ya ce ka ji tsoron Allah yadda kake a fili cikin jama'a, haka ka tsoron sa a lokacin da ba kowa. Wannan shine ihsan, an ta'budallaha ka annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. To wannan ka sauke nauyi kenan ka masa. Idan kai yaki, Allah ya gani. Ma alaika illa albalagh. Mutum kawai propagating, you send the message, shikenan. Amma muddin kuka haɗu ka samu chance, ka samu dama, dan soka masa, dan soka masa. Amma kada mutum ya yadda mutum zai tsane ka. Kamar sana'a ta sata, mutumin nan ba makaranta ke zuwa ba, ba da rumfar kasuwa, ba da kiosk, ba da komai, amma shine shiga mai kyau, waya zindimemiya, hulan nan irin ta mutanen nan maduwa ne mai tsawon mai tsada, takalmi tashi hankali. Wane, masha Allah, ka sana'a taka tana da kyau, ce ƙwarai kuwa tana da kyau. To haka akwai shubuha, akwai zato mara kyau. To ka bi shi da wannan, ka nuna masa cewa kowace loma ɗaya ka sa a baki ta haram, wuta ta fi dacewa da ita. Kowace tsoka ta fito daga cikinka na haram, wuta ta fi dacewa da ita. To ka masa irin wannan a hankali hankali, insha Allah za a ci nasara. In yaki kuma Allah ya ga da aka Allah saka da alkhairi. Aqulu qawli hadha.